'Yan uwa, abokan aiki, abokan tafiya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a daidai wannan lokaci a wannan taro wanda aka shirya na wannan kafa mai albarka, BGH Channel TV. In na fahimta, ko in ce haka ne ma, burin jagora haɗin kai a koda yaushe. Wanda ban san wannan mu'tamar ɗin shine kamar karo na nawa kenan? To shine karo na farko. Kuma dama duk abin da aka ce masa na farko, to akwai jarabawoyi. To ƙarshe in kiran da zan yi ga masu gudanarwa na wannan tafiyar, kada su ji komai, sannan kuma kada su damu, dama ita hanyar haka take, cike take da ƙalubale da jarabawoyi. Wani abun ma sai ka ga kamar ba zai yiwu ba. To kuma daga ƙarshe sai ka ga Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa shi ya yiwu. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba da lada ya kuma kambama al'amarin. To kamar maudu'in da masu gabatar da program shine suka bani, wanda gaskiya ban cancanci a ce ni ne zan gabatar da maudu'i ko ma jawabi ba a shi wannan program ɗin. Dan farko wanda aka sanar da ni aka ce za a gabatar da program, za a yi, zan zo, za a gayyace mu Kazaure, za mu yi jawabi. Ba jawabi aka fara cewa za a yi program, za a gayyace ni. To a iya tunanina za a gayyace mu ne dai kawai a zo, mu zo mu saurara. Sai aka ce min jawabi za a yi, sai nake cewa okay, zan yi hanyar wani ya zo ya jawabi ne ko yaya? Sai aka ce ni zan yi. Gaskiya na sha mamaki, don ban cancanci a ce ni zan yi jawabi ba, saboda ni ɗalibi ne har yanzu. A cikin aikin ma koya nake yi. Amma dai ko babu komai dai ba za a rasa abin da za a ce ba, sakamakon ana ɗan jagwalgwalawa ta janibin mu ma kenan. To sai aka ce za a yi magana akan waye ɗan midiya. To kalmar ɗan midiya a aikace ma yanzu kowa ka tara ka ce masa waye ɗan midiya, zai iya cewa ya sani. Sakamakon duk wanda ka gani ɗan midiya, ba dai za ka samu wani haka nan ba abin da yake ka ce masa ɗan midiya. Kana ganin ɗan midiya, to mai ɗaukar rahoto ne da sauransu. To a taƙaice ɗan midiya ya kasu kashi biyu a wajenmu. Akwai 'yan midiya na harkar musulunci, akwai kuma 'yan midiya na wajen harkar musulunci. Tunda duka suna yin aikin midiya. To sai mu ɗauko kamar ɗan midiya na harkar musulunci. A yanzu menene ya rataya, ko in ce menene ya hau kan ɗan midiya na harkar musulunci? Idan aka ce waye ɗan midiya, ɗan midiya shine wanda yake isar da saƙon wani abu. To mu sai mu magana akan na harkar musulunci, ɗan midiya shine wanda yake isar da saƙon harkar musulunci ta kowane janibi. Shi yasa kuka ga ko da program aka zo, da an yi wani abu sai a ce ina 'yan midiya suke. Idan jawabi ko hoto ko wani abu makamancin haka, ina 'yan midiya suke. To don haka duk wani saƙo da za a yaɗa na wajen program ne ko na ina ne, aikin su wane ne? Aikin ɗan midiya. In za a dunƙule maganar aka ce wane ne ɗan midiya, to ɗan midiya shine mai isar da saƙon harkar musulunci. Kuma isar da saƙon akwai ɓangarori da yawa. Akwai hoto, masu ɗaukar hoto su yi posting su yaɗa. Akwai masu samun audio, maybe wasu audio kawai za su ɗauka su yaɗa, wasu kuma bidiyo ne za su ɗauka su yaɗa, kamar yadda zan ce mu ayyukan da muka ɗauka muke yi kenan. To don haka a taƙaice kawai ɗan midiya shine mai isar da saƙo. Sun bambanta kashi biyu mu a wajenmu, amma da za ka je wajen amawa su kawai aka ce ɗan midiya, ɗan midiya ne. Bambancin mu da 'yan midiya wanda ba na harkar musulunci ba shine su yi za su yi a biya su. Shi kuma ɗan midiyan harkar musulunci yana yi ne saboda Allah. Yana yi ne saboda Allah, ba biyan sa ake yi ba. Shi kuma ɗan midiya na amawa, hatta inda za ka je, wa kake wa aiki, kuma majority su 'yan midiya na amawa suna da iyayen gida.
Maybe za ka ga an ce 'yan midiya ne waɗanda suke ƙarƙashin jam'iyya kaza, 'yan midiyan gwamna kaza, 'yan midiyan kaza da kaza. Shi yasa kuma za ka gansu su ba dan Allah ma suke yi ba. Maybe kila ma in ba a biyan su, su canza su ce daga ɗan jam'iyya kaza ni na koma wane, wane zan wa aiki domin shi ne yake biya. To kuma tafiyar harkar midiya ta zama wajibi duk wani wanda yake so ya isar da saƙo, ko na addini ne ko ma na menene, ya tafi da ita. Harkar midiya a wannan lokacin dole ne sai an tafi da ita, saboda lokaci ne na zamani, dole ne sai da kafafen sadarwa, wanda ta kafar sadarwa ne za ka ga yanzu kafircin duniya ya yi ƙarfi. Idan masu bibiyar abubuwan da suke faruwa a Palestine, akwai BBC wadda aka assasa. A koda yaushe in dai mutum ya san me yake, za ga tana ba ta fiye goyon bayan Palestine ba. Duk wani lugudan wuta da za a yi a Palestine, sai ga tana goyon bayan Isra'ila. To me yasa kuma ta yi ƙarfi sosai? Saboda su Yahudawa sun mara mata baya. To da haka duk wanda ya san me yake yi a yanzu, ana bawa harkar social media muhimmanci da ɗan media ɗin. Wanda ya saka za ga a ƙa'ida ma abin da ya kamata a ce ta janibin 'yan uwa, abin da na ga ba a fiye yi ba, ba a fiye bawa harkar media ɗin ba da 'yan social media ɗin muhimmanci ba. Wanda zan iya cewa kwana-kwanan nan ma akwai abin da ya faru. Idan za mu koma su 'yan media na Amawa, gwamna yana hawa, yana cin zaɓe, nake ga ko wata 2 bai ba, ya zama da duka 'yan media. Akwai ɗan bambanci kaɗan tsakanin 'yan media da ɗan jarida. Ɗan media zai iya sa kansa yanzu, kamar mu mutum ya zo ya sa kansa ya ce shi ɗan media ne, isar da saƙo. To amma zama ɗan jaridan kuma shi ne aiki. Ɗan media zai iya zama ɗan media haka nan da ya samu babbar waya, ya ɗan iya abubuwa, zai zama ɗan media. Amma shi ɗan jarida sai ka je ka karanta, ka yi aiki, an baka certificate, sannan ka zama ɗan jarida. Sannan da mu'amala, da suwa za mu yi mu'amala. Idan za ka yi mu'amala da, ga yanda za ka yi mu'amala da ba'ame, ga yanda za ka yi mu'amala da sauran 'yan uwa, ga yanda za ka yi mu'amala da waɗannan, ga yanda za ka yi mu'amala. To shi ma ya kamata mu iya mu'amala da kowa, domin a matsayinka na mai isar da saƙo, ka mu'amalanci wanda kake kira da kuma abokin aikinka da sauransu. To lallai a fuskanci ta fuskacin iya mu'amala, in kana hawa social media kana mai isar da saƙo, to duk yanda za ka yi, ka yi yanda kai ka iya mu'amala da kowa, duk wanda ya zo ba zai yi kuka da kai ba. A iya mu'amala sosai da sosai. Sannan bibiya, muna 'yan media, to dole ne mu bibiyi tarukan harkar musulunci. Duk inda ake yin abu ya zama mun bibiya. Yau ina aka yi, me aka yi gobe, jibi me aka yi, gobe me za a yi, mu bibiya. Idan ma mu ba mu da inda za kamar misali a yi taro ko a Abuja ko a ina ne, idan baka da damar ka je, akwai waɗanda suke ɗaukowa su ɗora. Za ka iya kwafi, amma kwafi ɗin ya haramta ka ɗauki rubutun mutum ka cire ka sa sunanka. A ɗauki rubutun mutum, ina fatan ko an fahimta ko? Rubutu a ƙa'ida yadda abubuwa yake, ya haramta mutum ya ɗauki rubutu. Kamar yanzu wani ya sharara rubutu, ƙila ya je taron misali yau shuhada, ya zuba rubutu, ya rubuta rahoto, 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 ƙarshe ana sa suna. Kawai mutum sai ya gama karanta, ya ɗauko, ya ɗauko, zai ɗora a shafinsa, sai ya zo ƙarshen sunan nan, sunana, sai ya goge sunan, sai ya sa nasa. Kun ga ya sata kenan ko? To bai kamata ɗan midiya ya zama haka ba. Idan ka ɗauko ka sa sunan, ka ƙara masa ƙwarin gwiwa, sannan kuma kowa duk wanda ya gani ya san ka san, an san ka san me kake. Amma yau ka ɗauko rubutu, mutum ya tsauna ya tsara rubutunsa da hotuna da komai ya ɗora, kai kuma kana zuwa za ka yi kwafi. Mutane fa suna hankali, sun ga fa ga wanda ya rubutun, sai kuma kai kawai a ga ka ɗauka sai ka goge ka sa sunanka. To daga nan kuma ka zubar da ƙima ka a idon duniya. Duk wanda zai kalla ƙila kawai za a wuce a ƙyale ne, amma da an gani ƙila ma nan gaba ko ka kawo naka, za a ce kai wani ai a rabu da shi. To da Allah mu zama masu bibiya duk wani tarukan harka da aka yi. Sannan dama ita tasha ce ta haɗin kai, burin jagora haɗin kai, ya zama ko ina ko suwaye, kowane irin program, in dai an ce a hal kai in ma ko ma na menene, Ya zama ana ɗorawa. Kai, ko ba ma na harkar musulunci ba. Kar a tsuke tashar ta zama wai a ce iya kawai harka. Muna da buƙatar, na san a ziyarar da muka kai wa Ismail Yakubu ya ba mu wannan shawarwarin. Ya ce kada mu sake mu ɗauki side. Daga lokacin da ɗan jarida ko gidan jarida ko gidan TV ko channel haka ya ɗauki side, ya kashe kansa. Ko kana son abu ko ba ka son sa, ko ya ma daɗi ko bai ma daɗi ba, ka ɗauka ka ɗora. Ko ba haka ba? To amma daga lokacin da ka ce ba za ka ɗauki side ba, to fa ka haɗu da ƙalubale. Nan za ka ma fara fuskantar ƙalubale na tashin hankali. Saboda duk wanda ya ga ka ɗauko abu ka ɗora bai da ra'ayinsa, to kai ma ba zai ji ra'ayinka ba a lokacin. To amma kai menene dama don wa kake yi? Dan Allah, ba wani zai biya ka ba. Shi yasa tun farko nake ce muku dole ne ɗan midiya ya zama mai dogaro da kansa, baya ƙasan kowa. Aikin ka kake kawai dan Allah. In ka ɗora abin da yawan mutum daɗi, falillahi alhamdu. In ka ɗora wanda bai masa daɗi ba, ba dama ba dan shi kai ba. To da Allah da Annabi mu ƙara ɗabbaka wannan, duk wanda suka yi program ko yaya ne ba kawai a ɗauka a yaɗa. Wannan shine zai ƙara kawo ci gaba a cikin tafiyar. Idan aka cire ba ma dama mu ba ma dama ai sai dai na san ɓangaranci rabe-rabe baya so. To lallai mu kan mu bawa shi wannan al'amarin goyon baya. Irin waɗannan kafafen sadarwa da ake samu, idan su suka dunƙule suka cire wani wariya ko menene, to za a samu ci gaba a cikin tafiya. Dama su waye social media? Su ne duk waɗanda za a ga mutum ya zo personal suna wannan ana waɗannan abubuwan. Mutum shi kaɗai ne abin zai zo da sauƙi, amma a ce kamar gidan TV guda da sau da ma'aikata sun ɗauki side, kaga an samu matsala. To da Allah ta wannan janibin kenan. Sannan mu duba jagoran Sayyid Zakzaki Hafizahullah, mu duba zuwa gare shi, me yake so mu yi, me ya fatansa a kanmu, me za mu yi mu jawo masa, sannan kuma me ya za mu yi mu kira masa mutane. Ko da yaushe wannan ya kamata ya zama mafarkin ɗan midiya. A duk sanda ka hau social media, ka hau online, abin da ya kamata ka fara duba shine me jagora yake so ka yi, sannan kuma me ya kamata ka yi, sannan me za ka taimake sa. Sai da za ku ga nake ga tun da sai da ya fito ba abin da ya yi magana ya ƙara maimaitawa, ya yi magana akan saka masa social media. Ko ya yi magana ya ce da farko yake cewa, ya yi magana ya ce baya jin daɗin abin da ake a social media, zage-zage ko wani abu makamancin haka. Ƙarshe ya fito yake cewa duk wanda ya yi zagi ko a social media sai mu ce ba a cikin mu yake ba. To da Allah da Annabi ta wannan janibin sai ya zama mun kula sosai. Mu ba wa jagora haƙƙinsa, mu yi abin da duk in ya gani zai ji daɗi. To kusan na san lokaci dai ya ja kuma akwai abubuwa da yawa. To akwai ɗan shawarwari da ya kamata a ce mu ba wa ita wannan tasha domin yadda za a kawo ci gaba da sauransu. Na ɗan yi ɗan bincike kaɗan dangane da abin da ya shafi shi tashar ya zuwa lokacin da aka buɗe ta. Na ga a duba da muka yi, an buɗe tashar ne a ranar 13 ga watan 1 shekara ta 2023. A daidai lokacin aka buɗe tashar. Ya zuwa yanzu adadin subscribe ɗinta sun kai 136, wanda aka ɗora bidiyoyi guda 114. Adadin waɗanda suka kalla sun kai mutum 5,934. Adadin waɗanda suka yi viewers kenan, suka buɗe suka kalla. To bidiyon da ya fi jan hankali a tashar shine bidiyon wata waƙar Malam Shamsu Fodiya da aka ɗora ta ko Shahid Zailani haka dai. To abin da ya sa ne wannan abubuwan shine ya kamata su masu kula da tashan ya zama gaskiya an ƙara bunƙasa al'amura, ya zama sun fi haka, kuma a yi duba da me mutane suka fi buƙata. Idan kana gudanar da abubuwa irin wannan, to sai ka lura da me mutane suka fi buƙata, sai ya zama an mai da hankali a gare shi. Kuma a duba hadafin ita tashar. An ce burin jagora haɗin kai. To ya zuwa yanzu Me aka samar na shi haɗin kai, ko me aka yi da sauransu. To yana da kyau a zauna a ga me za a yi ya amsa wancan sunan, a gani a aikace. Idan ka zo kana cewa kaza ne kai, kaza ne kai, kaza ne, kaza ne kai, an ce ana biki a gidan su kare ce ya gani a ƙasa, to sai a gani a ƙasa a aikace. Mafi yawa al'umma yanzu sun fi yadda da ganin aiki ba a magana a baki ba. Har yau, har gobe, har kullum azzaluman Najeriya suna hawan maka mumbari cewa za su yi su masu adalci. Ko ba haka ba ne ba? Ko ba haka suke cewa ba? Duk wanda ya hau cewa zai maka shi adali ne, yana tausayin ku, amma me aikace ke nuna? Azzalumai ne. To don haka a aikace, a aikace kamata a fito da wannan aikin, kuma gaskiya a buɗe tunani. A buɗe tunani sosai domin bunƙasa shi aikin. Sannan kuma ɗan ƙara jan hankalin da zan yi shine a ƙara jaddadawa ma'aikata cewa fa wannan aikin fa don Allah za a yi shi. Ba wanda za a sallama, saboda aiki ne wanda yake da buƙatar sadaukarwa da jajirtattu. Da haka nake ƙara kira ga dukkanin ma'aikata a sadaukar, sai an kashe kuɗi, sai an fitar da kuɗi, sannan aiki zai tafi. Sai an sadaukar sosai, sannan wannan aiki zai tafi sosai yanda ake da buƙata. Allah subhanahu wata'ala ya amince kuma ya ba da yanda za a yi, ya ba da ikon sadaukar da jini da lokaci da komai da komai. Insha Allahu mu dai a koda yaushe ƙofa a buɗe take domin ba da gudunmawa ta musamman a cikin wannan tafiya. Duk sanda aka buƙata da shawarwari ne da ma menene, muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya karɓi aikinmu, ya dafa mana, ya sa jagora Said Ibrahim Zakzaky Hafizahullah ya alfahari da mu a matsayin jajirtattu, ya sa kuma ƙarshen rayuwarmu ta zama shahada ce. Insha Allahu, saboda yanayin lokaci da kuma dama da aka tashi, maimakon a ɗauko wanda ya kamata ya zo ya yi jawabi wanda zai amfanar, sai kuma aka ɗauko wanda shi ma yana da buƙata a zaunar da shi a masa jawabin. To insha Allahu a nan guraren zan taƙaita. Idan aka ji daidai to daga Allah ne, kuskure kuma dama mu mun san shi ne muke ta yi a koda yaushe. To muna fatan Allah ya gyara mana ya kuma ba mu sabati a duk sanda muka tashi za mu yi wani abu. Allah ya dafa mana insha Allah. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.